Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Me Zan da Ita, wanda Nazifa Sabanashe ta wallafa. Cikin dare ta ji Jatau suna shawara da ɗan uwansa wai su haɗa ta aure da Liti, yaron da kowa ya san ɗan ta'adda ne. Ai kuwa Shatu a daren nan ta miƙe ta hau shiri, tabbas lokacin barinta garin nan yayi, yau za ta tafi dangin uwarta. Cikin duhun dare ta fita, sai dai kafin ta kai ga ɗarewa ƙaramar katangar, Jatau ya haske ta. "Waye nan?" To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. "Waye nan?" Jatau ya sake faɗa. Da sauri Shatu ta juya ta yi kamar za ta shiga bayan gida. Murya can ƙasa ta ce, "Ni ce, zan zaga." Tsaki yayi ya shige yana bambamin faɗa, "Iskancin banza da wofi kawai. Kin nemi firgita ni cikin tsohon daren nan, zan yi magani mai kama da ifritan aljan." Shatu dai bata ce komai ba, ta bi bayansa da harara tana sakin ƙananan tsaki. Aradu Allah zai kai mu lokacin da zan yi maganin ku. Yana shigewa saɗaf saɗaf ta shige bayan gidan, ta kuma haure ƙaramar katangar ta bar gidan a guje. Shatu duk da kasancewarta yarinya da ba za ta gaza shekara 12 ba, tana da wayo da kaifin basira. Hakan yasa bata sha wuyar kai kanta tasha ba, ta hau motar da za ta kai ta har cikin gari, sannan aka saka ta a motar garin Bauchi. Tafiyar awoyi ce ta kai su Bauchi, ko daga nan ta tambayi motar Katagum. Yaron tasha ya sa ta a motar da za ta kai Tafawa Ɓalewa, daga can ne za ta samu motar Katagum. Suna isa kuwa, kasancewar gidan babban gida ne, bata sha wuyar neman sa ba. Aka sada ta da family house ɗin nasu. Duk inda ta wuce sai an bi ta da kallo, kasancewar ta yi kama da mutanen da ake kira da bararoji. Jikinta dukun-dukun, haka nan kanta ya yi matuƙar datti. Sam bata damu da rufe gashin kanta ba, haka take tafe wurjanjan, silifas wari da wari a ƙafarta. Irin ginin mutanen da mai ɗauke da ɗakuna birjik a kowace shiyya, kasancewar nan ne ainihin gidan sarauta. Ga garin ya sha gyara sosai da fenti, kana gani dai ka san ba wahala a tattare da ahalin gidan. Fili ne fetal, ga manyan bishiyoyi ko ta ina. Rashin sanin inda za ta ya sa ta nufar wasu yara da ta ga suna wasan ƙwallo a farfajiyar gidan. Ganinta a gurin ya sa suka arce da gudu, zaton su aljana ce. Tsaki Shatu ta ja haɗe da komawa can gefe da ƙullin kayanta ta zauna. Iface-ifacen yaran ne ya fito da ahalin gidan a ruɗe suna duban yaran da suke faɗa, "Aljana, aljana." Shatu ta girgiza kai tana jiyo su daga waje. A zuciyarta ta ce, "Ai kuwa sai kun ci ƙwal ubanku, akan iyayenku zan huce, a aljanar zan zo musu kafin na bayyana kaina." Da sauri ta hargitse sumar kanta tsaf, ta miƙe ta hau zara ido, ta shagiɗe hannu ɗaya, ta tunkari babbar shiyar da ta ga yaran sun nufa. Ba zato ba tsammani suka ganta a tsakiyar filin. Kankace me iyayen yaran sun yi hanyar neman tsira, sai tsohuwa Dada da aka bari jikinta yana ɓari tana faɗin, "Innahu min Sulaimanu, su yi min aikin gafara, wallahi ba laifina." Shatu ta cuskune fuska ta dumfari Dada, ai kafin ka ce mai Dada ta saki gudawa da fitsari a wando. Ganin tana shirin faɗuwa, Shatu ta tuntsire da dariya, "Ke tsohuwa, dakata, kada ki sume min, ni ba aljana bace ba kamar yadda kuka ɗauka, mutum ce ni, ɗiyar Maryama, ya wajen ɗanki Lamiɗo." Dada ta zaro ido tana kallon ta kafin ta ce, "Ki rantse da Allah." Shatu ta ja tsaki, "Kwaran kwatsa ni ba aljana bace, ko kin ga kofato a ƙafata?" Sai sannan Dada ta ja dogon numfashi tana zamewa a jikin bango za ta zauna. Sai sannan Dada ta lura, ta saki salati da sauri ta rarrafa ta shiga bayan gida. Shatu kuwa sai tuntsura dariya take yi. Sai da Dada ta kintsa ta dube ta bayan ta kai ta rumfarta, ta kira matan gidan, "To duk ku fito ku ji min bayani. Wai wannan ɗiyar Maryama ce, Maryaman da tuni Lamiɗo ya sallama ta, ga ɗiyarta mai kama da jinnu ta bayyana." Shatu ta girgiza kai a hankali ta furta, "Zaki bayanin nan ma." Sai sannan kowa ya fito cikin tsananin ta'ajibi ana kallon Shatu, wai wannan jinin Lamiɗo ce, yarinya kamar Fulanin daji, ita kuwa Maryama mai yayi mata zafi ta zaɓi rayuwar daji akan rayuwar cikin gata da mutuncinta? Ɗaya daga cikin matan ta faɗa. Shatu ta watsa mata wani kallo haɗe da cewa, "Yo haka ƙaddarar Allah ta zaɓa mata, kuma kada a sake a zagi uwata, don kuwa ba ta raye, aradu rai ne zai ɓaci." Ta faɗa cikin karyayyiyar Hausarta.
Ta Fulanin usuli. Gaba ɗaya suka zaro ido, Dada ta saka kuka. Yanzu 'yan nan kika ce Maryama ta mutu? Inna lillahi, yau ya Lamiɗo da Liman za su ji da wannan baƙin labarin? Kullum zancen su na Maryama ne. Ta faɗa tana jan majina, hawaye shaɓe-shaɓe. Kafin ta share hawayenta tsaf ta mayar da kallonta kan Shatu tana mata kallon ƙurilla. Wace shaida zaki bamu mu yarda cewa ke ɗin jinin mu ce, ɗiyar Maryama Maryama? Shatu ta mata wani kallon sheƙiƙi. Aradu Allah, babu shaidar da zan ba sai na cika cikina, tunda ku kam ba ku san zuru ba. Kun san wahalar da na sha kafin na zo nan, amma ba wanda ya ce min ga ko ruwa. Dada ta ce, ƙwarai da gaskiyarki, ke Harira kawo mata abinci, ke kuma Furera ki kira mata Lamiɗo, ki ce ko mai suke su biyo jirgi daga Abuja su zo, hukuncin Ubangiji ya tabbata. Ana kawo mata abincin ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Daɗin abincin har tsakar kanta, ga nama zuƙu-zuƙu wanda rabonta da cin nama tun sallar layya ta bara. Tun sallar layya ta bara idan har bata manta ba. Ta ci ta yi nak ta sha zoɓo, sai sannan ta fara washe baki tana dariya ta kalli Dada. To ko ki yarda ko kada ki yarda, ni ɗin ɗiyar Maryama ce. Ga hotunan da ta bani kafin rai ya yi halinsa. Ta faɗa tana zaro hotunan daga bujen da yake jikinta. Wanda suka san Maryama da wanda sai a hoto suka santa duk suka zaro ido. Dada ta girgiza kai. Ba shakka hukumullahi la ajabun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'unna. Wato Maryama Daso sallama ta yi da mu. Hawaye shaɓe-shaɓe Dada ta saki tana sake rushewa da kuka. Sai kuma ta dubi Shatu tana face majina. Ikon Allah, wato shi ubanki bararo ne. Shatu ta zaro ido kan bala'i, in ji ubanwa? Ta faɗa tana cizon yatsa. To masu sauraro, a nan za mu kwana a cikin wannan littafin namu mai suna Mai Zan da Ita, wanda Nazifa Sabana shi ta wallafa, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai suna Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta ku yi liking, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan.